Abubuwa da ya dace. Dan uwa, let me bring you on. Ya ƙi ne. I wanted to add someone, yawwa. To, ɗan uwa Muhammad Aminu Joli, ko internet ne ya ƙi. I'm adding you, yana ce min adding, adding, ya ƙi. Jama'a, sannun ku fa, na fatan duk kuna nan lafiya. So I'm trying to add. Yeah, well, it's connecting now. Yeah, let's see. Yeah. Dan uwa, ba na ganin ka amma. Duhu. Ko yanzu Najeriya har wannan har dare yayi ne a Najeriya yanzu? To. Ke sewa Mary Love. Faruk, banga barka da sallah na ba fa. Ya su malam? Okay. Ina fatan kowa yana nan lafiya. To jama'a. Kina azumi ne? Oh, okay. To jama'a, yaya? What a gone. What a going. I mean, what a gone. Me yake faruwa a Najeriya nan tamu da kuma ko'ina a faɗin duniya inda mutum yake? Albani Dabai, ya Egypt? Ina fatan kuna nan lafiya. Allah maimaita mana sallah. Muna nan muna jiran a ci gaba da karatu. A Faruk, sako bai karaso ba, wani sako da ya karaso ba, ko wani aiko wani sako malam ka. To, ni na ma rasa me zan ce muku wallahi jama'a. Idea duk ta ƙare. Ba komai akan. Miyar kuka ta yi, kai ya yi somehow. Kun san idan tsufa, mutum ya tsufa, wallahi sai kuga komai ya dagule. In fact, ɗan abubuwan ma da mutum yake samu yake tunawa, wallahi sai kuga mutum abu ma da yake tunawa ba ya gagara. Wallahi tsufa ba kyau. Sai a hankali. To Allah ya sa Malam Albani, muna nan muna jiran karatu, Allah kuma ya saka da alkhairi. Ai karatuttukan suna da daɗi sosai. Ranka ya daɗe. AG, tuba nake. Wallahi ina so in kira ka ma kai. Tun last year nake so in kira ka, Allah bai kaddara mun ba. Amma dai zan kira ka. Insha Allah. Malam Abubakar, na gajiya. To jama'a, wallahi ni na ma rasa me zan ce muku, amma dai I'm just happy seeing you guys and your comments. Alhamdulillah. Ok, Malam Albani ya ce in yi bayanin wani abu game da kiwon lafiya. To bari in ɗan yi bayani akan yanzu muna watan, wayo, ya zan kira menstrual hygiene da Hausa? Watan Okay. Akwai Allah na gode maka. Yawwa, bari yi muku haka, kaman a ce akwai kun san mata idan suna al'ada ya kamata a ce suna amfani da tsaftatattun abubuwa da za su yi amfani da shi wajen tare al'ada. That menstrual hygiene kenan. To akwai ƙungiyoyi da dama da suke ta ƙoƙari a nan Najeriya da kuma ƙasashen waje wajen ganin cewa sun yi ƙoƙari sun samar wa da mata, musamman waɗanda suke ba su da gata, tsaftatattun abubuwa da za su yi amfani da shi. Yawancin mutane, musamman mutanenmu na arewa, ƙurin arewa, suna ganin cewa wannan ba topic ne da ya kamata a ce an yi maganarsa ba, ba topic ne da wanda ya kamata a ce. To in ba a yi maganarsa ba, yanzu misali in ba a wayar da kan mata ba, an nuna musu yadda za su yi su kare kansu, an nuna musu, an tallafa musu, shikenan idan infection ya kama su, ku ba ruwanku. Ko ba haka ba? So wannan yana da kyau gaskiya, tunda mu ko kai ba mace ba ne ba, at least kana da mata, kana da ƙanne waɗanda ya kamata a ce kana ƙaunar su, za kuma ka iya taimaka musu duk waɗansu abubuwa da ya kamata a ce ka taimaka da shi. So to a wannan watan da muke ciki shine wata ne na ganin cewa mata waɗanda suke al'ada sun yi ta a cikin tsafta da kulawa ba tare da sun samu matsala ba wanda za ta iya kawo musu rashin lafiya ko jinya da sauransu. To a dalilin haka ne ma waɗansu ƙungiyoyi haka kamar ƙungiyoyi na taimakon kai da kai na ƙasashen waje da kuma waɗanda suke a ma ƙasashen a cikin Najeriya na jihohi da sauransu suke bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun tattara taimako na an sayi tsaftatattun auduga da za a raba wa mata, musamman matan da suke secondary school, yara wanda suke makarantar primary, sorry, gaba da primary, wanda za a taimaka musu. Kamar yadda kuka sani, akwai wata ƙanwata Zainab Nasir Ahmad tana wannan abun, wanda dalilin wannan abun ta samu tsangwama da tozartawa da kuma cece kuce daga wurin mutane cewa a'a, wannan abu ne wanda bai kamata ba. To ina so in tabbatar muku da cewa a matsayina na ma'aikaciyar lafiya, wannan abu ne wanda ya kamata, wanda kuma ya dace, wanda kuma yake kan hanya, kuma abu ne wanda bai ci karo da addininmu na Musulunci ba. Tunda abu ne wanda yake shi kansa Musulunci addini ne na tsafta, addini ne na tsarki. Saboda haka duk wani abu da za ya kasance an taimaka musamman wa mace, to dole ne duk wani bakin ƙoƙari da za mu yi mu ga mun taimaka mata, ya kamata mu yi mu ga mun taimaka mata. So mutum zai iya ba da tallafi idan waɗansu ƙungiyoyi ne maybe suka biyo ta wurinka da zaka iya taimakawa ka ba da wani taimako a gare su, za ka iya taimakawa. Sannan ƙungiyoyi da suke ba da bayanai, taimakawa wajen yin bayani domin wayar da kan mata, musamman matan da suke cikin karkara, waɗanda kun ga misali akwai ƙarancin ilimi na addini, akwai ƙarancin ilimi na zamani. Tunda kun ga mutum mace in ta fahimci addini, ai tunda mu in kuka duba addinin mu na Musulunci ya kawo mana komai da komai, ma'ana kowanne hukunci ya kawo mana shi dalla dalla. Kuma sannan ina mai tabbatar muku da cewa babu wani, I'm missing you too, Chantana, babu wani addini da ya girmama mace, ya darajanta mace, ya kuma ba ta kimata kamar Musulunci. Sannan kuma babu wani addini da yake da tsananin tsafta da tsarki kamar addinin Musulunci. To a ce wai shikenan saboda ana ƙoƙari a taimaka wa mata su tallafi kansu, yadda za su tsaftace kansu, yadda za su kula da kansu yayin al'ada, wannan abu ne wanda ya kamata a ce da ni da kai da ke duk mun haɗu mun taimaka, musamman a yaran waɗanda suke yanzu ne suke tasowa, yanzu ne ma suke sanin menene abubuwan da sauransu. So gaskiya abu ne wannan wanda yake yana da matuƙar kyau, kuma zai matuƙar dacewa a ce duk wani mutum wanda yake da zai iya taimakawa Ya yi ƙoƙari ya ga ya taimaka ɗin wajen ganin cewa an cimma al'umma wadda take mai lafiya, mai inganci, wanda za ta zama productive, ta zama cewa ta kuma haifar da kuma again wata zuriya a gaba wanda take da inganci da tsarki. So don haka wannan abu ne wanda yake yana da kyau mu sa ƙoƙari a kansa. Ga wanda suke joining yanzu, ina magana ne akan wannan wata ne na menstrual hygiene, wato na ganin cewa an samu tsafta da tsarki matuƙa yayin yin al'ada na mata. So halin da ake ciki, waɗansu ƙungiyoyi a ƙasashen waje da kuma a ƙasar mu Najeriya suna ƙoƙarin bakin ƙoƙarin su wajen wayar da kan mata, musamman yara ƙanana wanda suke makarantun gaba da primary da kuma mata wanda suke cikin ƙauyuka waɗanda ba su samu dama sun yi karatu na zamani ko da na addini ba. So ana ƙoƙari, sannan at the same time kuma, tare da haka kuma again ana ƙoƙarin ganin cewa an tallafa wajen siyan tsaftatattun auduga waɗanda za a rarraba, ake rarraba mata da wannan yara wanda suke yan gaba da primary ne, domin a ainihin taimaka musu su ga cewa sun samu a tsaftataccen abu. So wannan shine. So kamar yadda na ce, mutane wa'yansu suna ganin cewa wannan ba wani wata maudu'i ne da zai kasance wai an zo ana discussing ba, ana tattaunawa shi, ana tattauna da shi, ana tattauna shi a cikin al'umma ba. To wannan, kamar yadda na gaya muku, wannan maudu'i ne wanda ya kamata yana kan hanya kuma ya kamata kowa a ce ya sani. Domin me? Idan kai yanzu ka tashi a gidanku kai kaɗai ne namiji misali, ko baka da 'yan uwa mata, ai eventually zaka zo kai aure, zaka zo kai aure, zaka haifi mace, zaka auri mace. So in ka auri mace, in ka san irin wayannan basic abubuwa din ya kamata, so kai ma zaka iya ƙoƙari ka ga cewa ka tallafa mata kun samu nagartacciyar rayuwa da kai da ita. Domin gaskiya idan ya kasance akwai matsala ta rashin tsafta yayin wannan abun, so akwai matsala, za a iya samun cututtuka. Sannan cutar nan idan ta samu mace, zai kasance ba lalle ne ita za ta zama affected gabaki ɗaya ba, sauran al'umma ma za su iya zama affected. My dearest barrister, wa alaikum assalam wa rahmatullah. So jama'a, wannan abu ne wanda ya kamata mu sa ƙarfi da ƙarfe gabaki ɗaya mu taimaka wa al'ummar mu. Sannan kuma abu na gaba da nake so in ce shine, jama'a, wallahi wallahi sai mun tsarkake zuciyarmu. Ba zai kasance a ce kai kana nan kana ta kurari, kana ta ihu, kana ta sowa, kana ta cewa kai shugaba wane ba shi da mutunci, shugaba wane ba ya da kirki, wane ba ya da kirki, bayan kai kuma a karan kankin kanka kai ma baka da kirkin. Zai kasance kai dama kake nema, kai ma ya kasance in ka samu dama ka cuci wani ko ka musguna wani. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mu ma mun zama mutane na gari, mun zama al'umma na gari. Muna ji muna gani, abin da yake bani mamaki jama'a, abin da yake bani haushi kuma shine 'yan Najeriya wanda suke karya doka a cikin ƙasar Najeriya. Wallahi an ka gansu a wajen wayansu ƙasashen suna nan pi komai suna bin doka ƙa'ida sosai. To in za ku bi ƙa'ida a ƙasar wani wanda ba ma lalle ne ma yana amfana da ku, ku ne kuke zuwa ma kuke mara aiki ko kuke taimaka masa. To me zai hana ku zo ku bi doka a ƙasar ku kuma don ku gyara ƙasar ku, so that kuma ku daina fita kuna samu kuna zuwa ana walakanta ku a wata ƙasashen? Idan muka gyara kanmu, to ƙasar mu za ta gyaru. In ƙasar mu ta gyaru, sai mu zaman mu lafiya a ƙasar mu, ba sai muna zuwa ana walakanta mu a wayansu ƙasashen tura su ne mana wani kallon hadirin kaji, suna wani ganin cewa neman alfarma muka zo wajen su ba. Saboda haka mu ƙoƙari mu gyara daga anguwarka, daga cikin gidanka, daga community ɗinka, zaka iya kawo gyara, zaka iya kawo taimako, zaka iya kawo gyara. Yanzu muna cikin wani zamani, ko in ce wani yanayi wanda kowa kansa ya sani. To idan ba mu cire wannan abun ba, mun zama cewa mun haɗu, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mun zama cewa tarbiyyar al'umma babu wai cewa sai ɗanka, a'a, ya kasance yana wuyan kowa da kowa. Tsaftar gari ya kasance yana wuyan kowa da kowa. Taimakawa Yana wuyan kowa da kowa. Ba wai zaka ce wai shikenan kai kana zaune kana jira sai gwamnati ta yi maka wani abu ba. Kai ba za ka iya yin wani abin da kanka ba? Ɗazun nan naga wani bidiyo gidan Deutsche Welle suna yin hira da wata, na san da yawan ku sun san ta, Fauziya D. Suleiman, wata mai taimakawa mutane wanda suke marasa lafiya da dai wanda ma talauci yau katutu, duk tana ƙoƙari tana dan tara kuɗi tana taimaka musu. Take cewa aka daga ƙarshe ake tambayar ta wace shawara za ta ba mutane, ta ce shawarar da za ta bayar shine mutum kar ya kasance ce kullum shi ya zauna yana jira sai an bashi ko kuma yana jira sai ya roƙa or something like that. Shi ma ya tashi ya ƙoƙari ya nemi na kansa. Kar ka kusan nan kuma akwai mutane da za su ce wai su ba su da shi da yawa, ba za su iya taimakawa ba. Little da kake da shi, ɗan kaɗan ɗin da kake da shi, in ka taimaka, Ubangiji Allah sai ya buɗe maka. In ₦10 kake da ita, raba ta kashi 10, ka ɗau ₦1 ka bayar. Wannan ba zai rage ka da komai ba. Sannan kuma ka taimaka, kuma ka samu kima a idon wanda ka taimakawa, kuma ka samu kima a idon mahaliccinka. Saboda haka jama'a, sai mun tashi tsaye. Akwai gyararraki da dama da zamu soma daga kanmu. Wallahi kamar yadda ake cewa ɗin nan wai "Change begins with me", haka ne fa. Mun ƙi mu gyara kanmu, mun ƙi mu gyara kanmu. Kusan nan kuma muna tunani mu ce wai lalle dole shikenan sai ƙasa ta gyara a dole, kai bayan baka gyara kanka ba. Annan a ƙofar gidanka in ka zo ka sai ka zo ka ɓullar da kwata kawai ta zo tana damun mutane a cikin gari, a cikin anguwa, kai ba baka damu ba. A'a, ko kuma shara ce za ka yi, sai ka turo ta a ƙofar gida, ka je ka zuba ta haka nan. Wannan ba discipline ba ne, ba da'a bace, ba da'a bace ba. So ya kamata mu zama masu da'a, mu zama masu da'a, mu zama masu kyawun hali. Ya kasance duk yanda za a yi, za a kwatance. Kamar da nake faɗa kullum, wallahi wallahi tallahi, duk duniya babu karankata kaf, babu addinin da ya kawo wa mutane ɗabi'a mai kyau da ɗa'a da tarbiyya da kyautatawa irin addinin Musulunci. To amma kuma ya kasance a ce shikenan babu shi da a wajenmu, ai muna ga abin ba zai yiwu ba. So jama'a, da Allah a yi haƙuri, mu gyara kanmu, mu kyautata wa junanmu, mu tsarkake zukatanmu. Da fatan Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya kawo mana maslaha. Wannan jinya da muke fama da ita, wannan pandemic da muke fama da shi na COVID-19, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Dan wannan abu ne wanda za a ce ya tsere duniya. Yanzu mun shiga rabin shekara jama'a a haka. To kuma ba a san ma lokacin da za a yi ba, dan ma yanzu mutane ga baki ɗaya yawanci wurare ana ta ƙoƙari ana buɗewa dai, duk da haka a ga cewa to bari kawai ma a buɗe a ci gaba da abubuwa, tun da dai abin da ya gashi nan abu ne wanda ake kama anticipating zai tafi nan da nan, kuma bai zo ya tafi ba. To da Allah da Annabi jama'a, mu ci gaba da addu'a, kar mu zama mun sake a wajen yin abubuwan da ya dace mu yi a matsayin mu na 'yan ƙasa na gari, a matsayin mu na iyaye, a matsayin mu na 'ya'ya, a matsayin mu na mata, a matsayin mu na kakannu da sauransu. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu ga baki ɗayan mu, amin summa amin. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Ni ma Allah mun albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.